Shehu Tijjani.
Allah Allah.
Ala ya khatma irfani.
Allah Allah.
Idan ka zo ga Usmani.
Allah Allah.
Na masu biyar ka sanya ni, Allah Allah, ina a cikin su Tijjani.
Allah Allah.
A domin ni na san ka.
Allah Allah.
Na ƙaunar masoyanka.
Allah Allah.
Da dukkan 'yan ɗariƙarka.
Allah Allah.
Na so in ji zancenka, Allah Allah, na'am ya Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
الفصل الثاني.
Wannan fasali na biyu kenan.
سيرته السنية.
A cikin sirarsa as-saniyatu, wadda take maɗaukaki ta sunna ta manzon Allah. Sunniyatu ko sanniyatu ma wasanni to na sunna ta manzon Allah.
وجمل من أخلاقه السنية.
Da kuma ainihin aiwata wannan nabi ne saniya, da kuma jimla daga cikin ɗabi'unsa wanda suke masu haske ko maɗaukaka.
وحسن معاملته.
Da kyakkyawar mu'amala ta Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, tare da mu'amalarsa, ma'ana kyakkyawar mu'amalarsa ga 'yan uwansa da duk kuma ma'abuta soyayyarsa na daga abokai da 'yan uwa da almajirai kenan.
نعم، فقد أكمل الله تعالى لشيخنا وسيدنا أبي العباس التجاني رضي الله عنه الشريعة.
Hakika Allah ya cika wa Shehu Tijjani, shugabanmu kenan, Abul Abbasi radiyallahu anhu, Allah ya cika masa shari'a, ma'ana ya ba shi cikakken ilimi na shari'a zahiran wa baɗinan.
كما أكمل الله فيه الحقيقة.
Kamar yadda ya cika masa ilmin haƙiƙati, shine ilimi na baɗini.
وسلك به بين صراطهما المستقيم أحسن طريقة.
Sannan Shehu Tijjani Allah ya biyar da shi tsakanin hanyoyin nan nasu, wato tsakanin hanyar shari'a da ta haƙiƙa, Allah ya biyar da shi hanyar nan nasu wanda suka madaidaici.
نعم، فشرب منهما لبنا خالصا سائغا.
Allah ya bashi ya sha daga ainihin daga waɗannan koguna guda biyu, ya sha labanan khalisan, tataccen madara, sa'igan, wadda take wucewa cikin lafiya kana jin daɗi.
وورث منهما مقاما كاملا.
Daga cikin wannan ilimin haƙiƙa da shari'a ya gada makamai wanda suke kamil ko mukami wanda ke cikakke kuma baligan, mai kaiwa matuƙa.
وتمكن من الحالين.
Ya isa, ya samu tamakkuni, wato tabbata da kafarsa a cikin mai wata makalmil a cikin wannan halaye guda biyu.
ورقى درجة كل من الكاملين.
Ya hau daraja wadda take ta dukkan cikakku, kamalai ne ko?
نعم.
Cika guda biyu nan na shari'a da haƙiƙa.
نعم، جاريا على مقتضى الأمرين.
Yana mai gudu bisa abinda lamarin nan guda biyu suka hukunta.
وسائرا على منهجهما.
Yana tafiya, na'am, wasa'iran, yana mai bi alaman haji ma akan wani hanyoyin nan nasu al'adalai ne mafi guda ma'anin guda biyu wanda suke mafi tafiya daidai.
متكافئ الطرفين.
Wanda suke sun daidaita, hanyoyin su guda biyu, gefen su guda biyu sun daidaita.
نعم، ومعتدل الوصفين.
Yana mai samun ta'aduli, wato daidaita na wasu fannin guda biyu.
جبلا بين سهلين.
Shehu Tijjani ya kasance dutse ne tsakanin ainihin kwari guda biyu. An ce Sahalu, waje mai kwari yadda ruwa yake iya gudana, ko kuma ya zama kamar hanya ce tsakanin a duwatsu guda biyu. To shi Shehu Tijjani sai zamo hanya dutse ne tsakanin hanya guda biyu.
وبرزخا بين بحرين.
Shehu Tijjani shine ya kasance kogi a ainihin kai barzahu, wato hajizi kenan. An ce barzahu shine abin da yake bambanci tsakanin hagu da dama, to shine ya raba tsakanin kogi guda biyu na shari'a da haƙiƙa din kenan.
لا يذهب بحره ببره.
Me? Na'am. Na'am.
لا يذهب بحره ببره.
Wato kogin Shehu Tijjani baya tafiya da tsandaurinsa, wato shari'arsa ba ta tafiya da haƙiƙarsa kenan.
ولا يبعده بره.
Haka nan tsandaurinsa, haƙiƙarsa, shari'arsa ba ta tafiya da haƙiƙarsa, haƙiƙarsa ba ta tafiya da shari'arsa. Shine ma'ana tsandaurinsa kuma baya rinjaye akan koginsa.
تقوية من الله له وتمكينا.
Allah ya sanya shi wannan ƙarfafa ce a gare shi, kai kai babanka wannan. Na'am.
وتمكينا.
Kuma da Allah ya bashi tamakuni,
وتأييدا له وتحصينا.
Da ƙarfafa da kuma katangewa.
وقد مكنه الله من الأتباع غاية التمكين.
Haƙiƙa Allah ya bashi tamkini ga mabiya, matuƙar tamkini, matuƙar ainihin samun tamkini, duk abin da suke buƙata kenan yana iya musu wanda suka zo domin shi wajensa na shari'a da na haƙiƙa.
وأتقن له منه بالمنزل المكين.
Sannan ya bashi itiƙani, ya kyautace masa da wannan manzila tasa wadda take tabbatacciya.
فهو رضي الله عنه
Shehu Tijjani ya kasance, Allah ya ƙara masa yadda, yana ko da yaushe yana cikin dacewa da shari'a ta manzon Allah
موافقة الشريعة ومتابعة السنة آية.
Da bin sun, wato ya kasance, to shikenan zaka ce Shehu Tijjani ya kasance mai biyayya ne ko muwafaqatan ta fuskar muwafaqa da shari'a, wa mutaba'atan da bibiyar sunna ta manzon Allah, to aya ne shi, ayatan kana ayatan, ya kasance aya ne muwafaqatan ta fuskar muwafaqa da sunna ta manzon Allah da shari'a.
قد وصل في التحافظ عليه الغاية.
Ya kai algayata matuƙa cikin kiyaye shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunna da shari'a.
وقاف على حدود الله.
Wa kafan mai tsayawa ne shi kan iyakoki na Ubangiji subhanahu wata'ala.
حافظ لعهود الله.
Yana mai kiyaye alƙawuran Allah.
واقف على أوامره ونواهيه.
Yana mai tsayawa bisa ainihin nam
على أوامره ونواهيه.
Cikin bin biyan umarnin Allah da abin da Allah ya hana.
لا أحد في ذلك يقاربه.
Babu wani a zamaninsa da ya kai kusancin Shehu Tijjani ma wajen wannan bin umarni da hani na Ubangiji ko ma ya daidai da shi.
أو يضاهيه. قد حكم السنة
Hakika ya kyautata sunna a cikin kansa da iyalin shi, duk abin da bai saba da sunnar manzon Allah to shi ba Shehu Tijjani baya bin sa, wallahi iyalin shi.
في نفسه وإياله. نعم، وجعلها شعاره.
Ya sanya ya zamo shine moto na shi, wato alamarsa.
وأهواله.
Kuma a cikin dukkan halayensa. Fi yabe a hawalihi kenan wa falihi.
نعم، وأتقن رعاية رعايته.
Ra'iyatihi dai ko wa atqana ri'ayata ra'iyatihi, ya kyautace ainihin kiwon wanda suke ƙarƙashin sa.
على ما كانت عليه زمن أسلافه.
Fi darihi, a cikin gidansa, alama kanat alaihi min zaman alaihi zaman aslafi, akan yanda ya kasance tun zamanin kakanninsa, kamar yadda muka faɗa a cikin martab a kakannin Shehu Tijjani, ko ana faɗan wani wani wani, to Shehu Tijjani da ya zo sai muhafaza akan wannan abun, shine aslafin nasa abin da suke kai, sai ya zamo ya ƙara akan haka ma.
من حفظ أمر الدين وشعاره.
Na kiyaye al'amarin addini da shi'ari nasa.
فازدادت كمالا على كمال.
Dan haka sai wannan hanya, ko kuma a ce wannan sira ta tasa da ta kakanninsa, sai ta ƙara cika akan cika.
وجمالا على جمال.
Kyawu akan kyawu suka ƙara.
حتى دارت بها كل دار الأمثال أمثال.
Har sai da dukkan wani madaral amsali, wato abin tashi nan buga misali, sai da ya tashi akan Shehu Tijjani.
نعم، وأعوز سيرها كثير الرجال.
Ainihin da yawa daga mazaje suka gaza wajen irin wannan sairin nasa.
وتخلق بأخلاق الشرعية.
Ya takhalluki da ɗabi'u na manzon Allah da shari'a na manzon Allah sallama.
وجميع آدابها المرعية.
Daga dukkan ladabbansu wanda suke abin kiyayewa.
نعم، فكان كل خلقه القرآن.
Ɗabi'unsa sun kasance ga baki ɗaya na Alƙur'ani ne.
وكلما أمر به الرحمن.
Da dukkan abin da Ubangiji Ar-Rahman ya yi bibiya da shi, yana yadda da shi, yana fushi da shi.
يربى به. ويسخط به. في كل أموره.
A cikin dukkan lamuransa, wato yana waya sadu bi sakadihi kenan.
نعم، ويأمر بأمره.
Yana umarta da umartar shi a Ubangiji.
ويحذر بتحذيره.
Yana tahzir, yana tsautuwa da tsautuwar Allah.
فحسنت لديه السير.
Don haka sai ɗabi'u suka kyawu na Shehu Tijjani.
والشمائل.
Da shama'ilu nashi.
نعم، وعظمت فيه الشيم.
Ashiyamu, ɗabi'u sai suka girmama gare shi.
نعم، والفضائل.
Na'am.
والفضائل.
Da falaloli.
وطابق ظاهر سيرته وفعاله باطن خلقه.
Me Wato zahirinsa sai ya yi muɗabaka da baɗininsa ta fuskar shari'a da haƙiƙa. Na'am.
وتحقق بالإرث من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ta haƙuƙi, wato ya tabbata da irin gadan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
والتحق بالسابقين من أهل حزب الله.
Ya iltihaƙi da marigaya a cikin ilimin Ubangiji.
فأما سيرته.
Amma ɗabi'ar Shehu Tijjani.
نعم، فتجده رضي الله عنه
To da ka same shi shadidal Hazmi fi dini, mai tsananin ainihin dafa ciki ne ko kuma ɗamara ne a cikin lamarin addini.
علي الهمة فيه.
Mai ɗaukakar himma ne a cikin lamarin addini.
شديد الحرص على مهماته.
Mai tsananin kwaɗayi ne a cikin muhimmominsa.
بعد القيام بواجباته.
Bayan tsayawa da wajibobinsa.
واقفا على الحدود.
Mai tsayawa akan iyakokin Allah.
والأحكام غاية.
Wato mai tsaya, wato gaya, ya kai gaya a cikin tsayawa a cikin iyakokin Allah.
نعم، حاثا للوقوف عليها.
Kuma shi ma yana ƙoƙarin kwaɗaitarwa wajen a tsaya akan shari'ar manzon Allah.
يقول كثيرا.
Yana yawan faɗa Shehu Tijjani.
أفضل الأذكار
Mafi fificin zikiri
ذكر الله عند أمره ونهيه.
shine ka tuna Allah lokacin da ya umarni da lokacin da ya hani. Ma'ana mafificin zikiri shine ka zamo mai bin shari'a kenan. Allah ya ce na yi wannan, sai ka tuna Allah fa girmansa, sai ka bari. Idan kuma aka ce Allah ya ce ai abu kaza, sai ka tuna girman wannan, ka ce kai Allah, to wannan zikirin da kai wa Allah, ambatan da kai wa Allah, Allah yana so ai wannan, shine mafificin zikiri.
حافظا لحقوق الله.
Yana mai kiyayewa ga haƙoƙin Allah.
مرائيا لها.
Yana mai kiyayewa gare ta dai.
شديد التحرز والورع.
Mai tsananin kiyayewa ne walwara da tsantseni.
كثير التحفظ.
Mai tsananin ainihin tahaffuzi, wato tsantseni ne da shi ma tahaffuzi, mutum ya kula dai, kula kenan.
والتحري للأهواء.
Da bibiyar abin da ke shine a hawaɗa mafi kewayewa. Misali, in aka yi saɓani a tsakanin malamai, kamar saɓanin da aka ce an je Shehu Tijjani menene ƙarancin tasbihi a sallah, malamai sun yi saɓani, wani ya ce a ɗaya ma in kai ya isa, wani ya ce biyu, Shehu Tijjani ya ce, wasu ce uku, Shehu Tijjani ya ce to mu mun ɗauki ukun domin shine a hawaɗu, shi ya fi kewayewa. To komai haka ake so, haka Shehu Tijjani yake son sa. Idan aka ce ga abin da ya fi zamowa kuɓuta a wajen shari'a, sai ce to a ɗauke shi.
ما رأيت أشد حزما.
Ban taɓa ganin wanda ya tsananin ɗamara ba.
ولا أعظم ورعا منه.
Fiye da Shehu Tijjani, ban ga wanda ya fi shi tsantsini ban ji sai dai Aliyu Harazimi.
كل حزم نعم، كله.
Kulluhu dai. Dukkan lamarin Shehu Tijjani wato ɗafa ciki ne da azama.
حزم وحزم. نعم، لا يحب التأويلات.
Baya son tawiloli, tawili a yi tawilin a ƙiyin wani abu, a zo da wani malkwaɗan nassi.
نعم، ولا يميل إلى ارتكاب الرخص.
Baya karkata zuwa wajen yawaita mutum ya dinga neman abin da yake shine rahusa a cikin addini, ya ce barin aika.
نعم، عارفا.
Masanin Allah.
عالما.
Masani ilimi na shari'a.
كلها.
Mudarrisan lil ulumi, Shehu Tijjani yana duk yana karantar da dukkan ilimi.
والسيرة النبوية.
Da sira ta manzon Allah sallama baki ɗaya. Wato in yau Tijjani ya zauna tun da kan ilimin Alqur'ani, ilimin hadisi, ilimin sira, ko dukkan ilimai da ka sani ana yi a musulunci, Shehu Tijjani yana koyar da su. Ya zauna aka zo da magana, zai zauna ya haƙaƙe su, wanda ko zai karanta a wajensa zai karantar da shi.
نعم، بصيرا بما زاد عليها وما نقص.
Yana mai yawan gani da abin da ya ƙaru a kanta da abin da ya tawaya. Mai wato basiran, ko a ce gwani ne, ko an ce basir wanda yake gwani ko masani, yawa mai ido akan wani abu. An ce ai wani yana da ido, Shehu Tijjani mai ido ne a cikin abin da yake na tawaya a cikin shari'a da kuma abin da ya karu. Da an zo da mas'ala, in akwai tawaya a cikin ta, zai ce nan an yi, aka kaza akwai tawaya, sai an yi kaza zai zama cika.
نعم، يعانق الكمالات.
Duk Shehu Tijjani shi yana rungumar abin da yake na kamala ne. Duk abin da aka ce na shi ya fi kamala, to Shehu Tijjani shi ke runguma.
ويسابق الغايات.
Yana gaggawa wajen bibiyar abin da yake shine gaya. Wato in Shehu Tijjani shiga lamari, to me ƙarshen wannan abu lamarin zai ce kaza ne, to shi ne bi ba. Na'am.
ويسارع إلى الخيرات.
Sai mai gaggawa zuwa alhairai.
يستمع القول.
Yana jin zance.
فيتبع أحسنه.
Sai bi mafificin zancen. Wato wannan alladhina yattabi'una yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci a cikin tafiya ta sufaye. Shine abin da ake faɗa na tafsirin sufaye din, kamar yadda shi Atiku ya kawo a littafinsa da ya sharhin a waƙa Imrul Qais. Kaga Imrul Qais dai sha'iri ne wanda yake na jahiliya da ya batsama a cikin waƙarsa. To su a wajen sufaye, duk abin da zaka saurara ko batsa ce kunnen ka ya jiyo maka, to yi mata tawili zuwa abin da yake mafi kyawu. Shine abin da shine ma'ana alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Shi Atiku yake cewa Daga cikin sufaye akwai wanda idan ƙuda ya zo girmawa ta kunnensa ya wuuu, to zikirin Allah zai ji. Idan da za ka jawo ƙyaure, ƙyaure ce ƙi ko ya ce kakakaka ɗin nan da yake faɗa, to sufaye sai ka ji sun ji cewa ga abin da wannan abin ya ce. Ai za ta hanyar karama su ji cewa zikirin Allah ne, ko kuma ba ta hanyar karama ba, ba sa so su ji wani abin ba zikirin Allah ba, sai su ce tsauran nan ya ce Allah masalan. Ka gane? To wannan shine alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una sana. Sannan abu hakkin bayin Allah, idan ka ji an zo an gaya maka wani abu, kamar yadda Malam Ali Shehu Aliyu Alazimi ko yake cewa ni bana jin komai sai alheri, kuma bana faɗa komai sai alheri. Idan aka zo aka ce maka wane ya zage ka ko ya ce maka kaza, a ni ba zai yiwu wane ya zage ni ba, aini in dai wane ya zauna da bona yake. Ko kuma ya ji zancen ma da kunnensa, ba gulma aka kawo masa ba, ya ji zancen da kunnensa wani ya yi ɓatanci, sai ce kai wane zancen nan da ya kuwa ba kaza yake nufi ba, ya tawilansa zuwa wanda yake mafi kyawun zance. To shi yasa kullum shi ake so sufi kada ya zamo mai fassara, ya zamo mai tawili. Abin da nake nufi mai fassara, wane kaji yayi kamar wani abu da ya kama da habaici, ka ɗauka da kai yake. In ma da kai kaɗai ne a wajen, to ɗauki wannan habaicin ka na ga kaza yake nufi. To shine yadda zuciyarka za ta wanke sosai, ta zama na ba ta da wani ainihin abu a zuciyarka tsakaninka da bayan Allah. Shine ma'ana alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Na'am.
نعم. ويبادر للعمل به.
Yana mai gaggawa ga aiki da shi.
يجزي على فعل المعمورات.
Na'am.
يجري على فعل المعمورات.
Yuguri yana mai kamar in an ce ziga kenan, yuguri ziga kenan, shi yana ziga mutane kan aikin alheri ne.
نعم. ويحذر من الوقوف بالمنهيات.
Yana ainihin tsautar da mutane ga abin da aka hana.
ويعظم أمر الشرع العزيز.
Yana girmama lamarin shari'a wadda take mai girma.
ويجل أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يخالف.
Yana girmama na'am.
ويجل أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يخالف.
Yana girmama umarnin manzon Allah, ya ji an ce wai an saba umarnin manzon Allah, to abin yana girmama a wajen shi Tijani.
نعم. وكثيرا ما يستشهد.
Da yawa yakan kafa shaida da wannan aya da Allah yake cewa فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو عذاب أليم.
Wato waɗanda Allah yana faɗa a cikin Alqur'ani suratul Nur ne ko, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, ko kada ku sanya kiran manzon Allah, kiran sunansa ya zama irin yadda kuke kiran yan uwanku, ko kuma irin manzon Allah ya yi umarni shine du'a rasul, wato kiran da zai a zo a yi wani abu, kamar ɗan uwanka ne gayyace ka, kana da dama ka je ko kaka dama ka je, ko kuma umarnin da ya bayar kana da dama ka a'a.
نعم. نعم.
Kad ya alama Allah ya san ma masu silalewa daga wajen manzon Allah, sai Allah ya ce fal hadar alladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su sani. Waya hussu ko waya huddu, yana waya hubdu waya hud, yana so ne
ويحب أن يفعل ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم.
ya dinga aikata abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya aikata.
نعم. ولو لم يكن فعله على سبيل الأمر لنا.
Ko da wannan abin ko ba a sigar umarni ba ne. Ka san khidabin nabi sallallahu alaihi wasallama ya kasu kaso kaso. Akwai khidabin nabi wanda yake ya ta'allaqu bil amri, amrin kuma yana ya ta'allaqu bil wujubi. To shi Tijani yakan aikata abubuwan kamar yadda Abdullahi dan Umar yake yi ko, ya ce ai shi ko waje ga manzon Allah ya zauna a wajen, kaga ba umarni ba ne ba, to yana so ya ga ya zauna a wajen. Ko taka waje ga manzon Allah ya yi, to yadda manzon Allah ya taka wannan wajen yake so ya taka shi. To wannan shine.
ويقول ينبغي للإنسان
Yana cewa ya kamata ga mutum ko ya wajaba idan ya ji wani abu daga wannan abubuwa na ladabi na annabta.
إذا سمع شيئا من هذه الآداب النبوية والمباهاة التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
والمباهاة التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم.
Da abubuwa mubahati da abin da manzo Allah ya aikata wanda suka na halak.
أن يفعلها بقصد الموافقة.
Sai ya aikata su saboda neman muwafaka.
نعم. ولو مرة واحدة.
Ko da marra ɗaya ne.
ويحافظ على السنة
Ya kiyaye bisa sunna ta shugaba cikin muhawalarsa da abin da yake ɗauka yake riƙewa.
في محاولاته ومناولاته.
Wato muwafaka da sunna manzo Allah ko sau ɗaya ne Allah ya kamar sallah ce. Idan da za ka samu ka dace da azahar guda ɗaya, la'asar, magariba, isha guda ɗaya full cikakkiya, Wannan dalilin su sai Allah ya shigar da kai aljanna. To haka sunna ta manzo Allah, ka ce yau na dace, shi yasa zaka ga ana ta maimaita ai sunna din ko so ake ka dace da manzo Allah ko sau ɗaya ne. Misali aikin kamar layya, za ga duk shekara sai an yi, saboda ka dace da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya layyan. Na'am.
نعم. ويحب موافقتها في كل شيء.
Yana so a samu daidaituwa da wannan sunna ta manzon Allah ko a cikin komai.
نعم. ويحافظ على السنة في محاولاته، ولا يحب الخروج عنها في شيء من الأشياء
Baya son fita ga barin sunna cikin wani abu ko menene, ƙyale ta.
ولو دعت إليه الضرورة.
Ko da larura ta buƙaci wannan.
وكان لا بأس به.
Ya kasance ba la ba bihi, ba laifi gare shi.
ويقول
Eh, wannan lamarin ya zama babu laifi a kansa, sai ya ce
الخير كله.
ma'ana in ka bar abin da manzo Allah sallama aikata, ka je ka aikata wani abu wanda yake ko da dai wannan abun ba laifi ba ne ba, misali ga abin da ya kamata ka yi sai kuma baka yi shi ba, sai ka je kake aikata wani wanda wani abun ko da halak ne, sai ka ji shi shujja ne yana yawan faɗa ya ce me?
الخير كله في اتباع السنة، والشر كله في مخالفتها.
Shi fa alheri gaba ɗayansa yana cikin bin sunna ta manzon Allah. Sharri gaba ɗayansa cikin saba mata ne.
ويحب على العمل بالعلم كثيرا،
Yana ainihin kwaɗaitarwa wajen yin aiki ko da yaushe na aikata alheri, musamman ma ga wanda ya shagala da wannan.
وخصوصا لمن يشتغل به، فعلى قدر رياح السفينة جريانها.
Gwargwadon ƙarfin iska, to gwargwadon yadda za ta tura jirgin ruwa. Kasan jirgin ruwa shi musamman a wancan da ba inji ne ba, in jirgin ruwa yana bin iska ne. Shi yasa mutane iska ta tsaya a teku cak za su iya wata ɗaya tsaye tare da sun ƙara gaba ba, sun da ba mashin. Musamman kuma idan jirgin ƙato ne wanda ba za a iya amfani da wannan sanda da ake tura shi da ake botin ɗin shi da shi ba, da ake rowing ɗin shi da shi ba.
نعم.
So dan haka sai shi jari ke buga misali da cewa gwargwadon himmar ka bin sunnan manzon Allah, gwargwadon yadda zaka shiga cikin halara ta manzon Allah. Shine ma'anar gwargwadon ainihin gudun iska, gwargwadon yadda ainihin gudun jirgi yake kasancewa.
نعم.
A nan sai mu ce gwargwadon ƙarfin injinka, gwargwadon gudun motarka. Na'am.
وعلى قدر أبه الحديد
Haka nan gwargwadon yadda aka dafa ko aka ƙona ƙarfe,
إحكام الصنعة فيه.
to gwargwadon yadda za a samu kyautatuwar ƙira daga shi.
نعم.
Idan ƙarfe ya ji wuta, ya ji wuta, ya yi jan nan, ya yi laushi, to gwargwadon yadda shi makeri yake samun dama ya jujjuya shi yadda yake so. Amma in yi tauri zai sha wahala. In ana so ya bendin wani loko da saƙo, ba zai yi bendin ba, zai lallan kwasa ba.
نعم.
Na'am.
وقد رزق رضي الله عنه من القوة
Haƙiƙa an azurta, Allah ya azurta Shehu Tijjani da ƙarfi
في اتباعه وأفعاله صلى الله عليه وسلم
cikin bin manzon Allah da aikata ayyukan manzon Allah sallama din,
ما يكافئ غزارة نوره
wanda ya daidai da ƙarfin hasken Shehu Tijjani da girman halin shi.
وعظيم حاله. فما أكثر حفظه للدين.
Na'am.
فما أكثر حفظه للدين.
Mamakin irin yadda kiyayewa Shehu Tijjani take ga addini.
وما أشد حبه إياه.
Mamakin ƙarfin soyayya Shehu Tijjani da bin addini.
وإتقانه له تبعا.
Mamakin kiyayewar Shehu Tijjani da kyautacewarsa wajen aikata sunna domin bi ga manzo Allah sallama.
يحب عبادة ربه.
Yana son bautar Ubangiji
ويعظم أوامره.
yana girmama lamarin shi.
نعم. ويعبده عبادة العارفين بكماله
Yana bauta masa bauta irin ta masana Allah,
الخابئين لجلاله.
wanda suke masu kwanciya, masu kankan da kai ga girman Ubangiji.
ويطيعه طاعة الفرحين.
Yana bin sa irin biyayyan masu farin ciki, wato kana bin umarnin mutum kuma kana farin ciki cikin cewa gashi ya saka wani aiki.
المتولين بحبه.
Wanda suka ɗimauce da soyayyarsa.
عاملا على ترك الهزوز واللهوز.
Yana mai aiki. Na'am.
عاملا على ترك الهزوز.
Yana mai aiki da barin huzuzu, wato a ainihin neman wani abu na duniya, hazzi kenan, da kuma a hararuwa, ma'ana a kalle shi.
نعم. نعم. واللهوز. نعم.
Ma'ana in an ce luhuz, cewa kana aiki don wani ya gani, shine ma'anar luhuzu. Shi kuma huzuzi don wani abu ya shigo maka na duniya a aljihunka ko ya ƙara maka girma da daraja.
نعم.
Shine abin da suke kira hazzi.
نعم.
دالا غيره على ذلك بحاله ومقاله أبدا.
Yana mai shiryar da wani shi akan wannan da halinsa da makalin shi har abada.
يؤدي الفرائض والسنن ويجيء بها على أحسن صورة.
Yana girmama farilloli da sunnoni. Yana zuwa da su, Shehu Tijjani yana zuwa da waɗannan farilloli da sunnoni ainihin a fuska wadda take mafi cika.
نعم. لا يغفل ولا يتوانى.
La yaghfalu, baya gafala, wala ya tawana, ba kuma yayin ainihin sassarfa, wato yin noƙewa.
نعم. ويحافظ على إقامة الصلاة لوقتها.
Yana kiyayewa yin sallah kan lokacinta.
نعم. وأدائها في الجماعة أبدا.
Da ba da ita a cikin jama'a ko da yaushe. Shi yasa in ka je yanzu ai za ka gani a in ka je misali zawiyar Shehu Tijjani da wadda duk zawiyoyin da suke bin sa, ga a nan ne ake kula da yin sallah a lokaci. Shehu Tijjani ya kasance idan da daddare dama 'ya'yansa yake sa su a cikin gida ya kulle ɓangaren su, sai ya shiga ya kulle su, su da matansu ma lokacin bayan ya musu aure. Asuba tana yi, abin da yake fara zai fito da wannan kubobin a hannun shi daga ɓangaren shi. Yana fitowa sai ya ɓangaren 'ya'yan nasa, sai ya buɗe su, ya ƙwanƙwasa musu ƙofa, ya buɗe musu ƙofa, sai ku fito sallah. Iyalansu su tashi, su ma su tashi. Wannan kula ne da abin da manzon Allah yake wa Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, Allah ya ƙara musu karama. Manzon Allah yana fitowa daga gidansa, abin da yake fara yi daga ɗakin kowace daga matansa, yana wucewa ne ɗakunansa ya tashe su, sai ya wuce kuma ɗakin ƴarsa Sayyida Fatima tare da Sayyidina Ali, ya buga musu ya ce ah, assalamu alaikum Ahlul Baiti, musu sallama, sannan ya wuce ya ce ku tashi sallah. To haka Shehu Tijjani ya dinga yi shi ma har ran da zai wafati, ƴaƴansa haka sai da yasa aka kulle gidan, sannan ya shiga ya kwanta. Na'am.
نعم. يتقنها ركوعا وسجودا.
Yana kiyaye sallah, ya ƙware da yin sallah ta, yana kyautata ta wajen ruku'inta da sujjadarta bisa cikakkiyar fuska da cikakkiyar wasa siffantawa
على أكمل وجه وأتم وصف في سكينة وطمأنينة وأدب مع الله عز وجل.
da nutsuwa da nutsuwa dai da ladabi ga Allah azza wa jalla.
صلاة الخاشعين العارفين أمثاله.
Yana sallah irin ta ai masu tsoron Allah, masana da Allah ɗin.
نعم. لا تسأل عن كثرة خشوع وخضوع
Kada ma kai magana akan wai irin hushu'in Shehu Tijjani ko kuma hudu'insa a sallah
وحسن سمت وسمة.
da kyakkyawan shuru da yake da nutsuwa a sallarsa.
لا يستطيع من يعرف حاله
Wanda ya san halinsa ba zai iya mai ba
أن يلاصقه في السف.
ya iya mulasaka da Shehu Tijjani, wato ya haɗa jiki da Shehu Tijjani.
نعم. مخافة التشويش عليه.
Saboda kada ya tashwishi a gare shi, ma'ana ya waswasa masa ƙwaƙwalwa.
وكثير نعم. وكثيرا ما يحض على إيقاع الصلوات في أوقاتها
Da yawa yana kwaɗaitarwa wajen a yi sallah a lokacinta a cikin jama'a.
وفي الجماعات.
Wannan kamar maimaici abin da ya faɗa a baya ne.
نعم. وعلى قيام الليل
Hakanan yana yana tsautarwa, yana kwaɗaitarwa kai bisa tsayuwar dare,
لا سيما آخره.
musamman ƙarshen dare. Dama ko ana cewa yanzu rabbana hina yanzu shaɗarul layl ko.
نعم. نعم. يحث عليه
Yana kwaɗaitarwa akan wannan ƙarshen daren, yana kwaɗaitarwa dai
ويرغب فيه أتم ترغيب.
mafi cikar kwaɗaitarwa.
وينشأ له
Yana shi kansa Shehu Tijjani yana nishaɗi, ma'ana yana miƙewa a wannan lokacin ya ƙara ƙarfin aiki.
ويقول فيه تتنزل الرحمات
Yana cewa a nan ne rahama take yawan sauka ƙarshen dare, da kuma hasake-hasake ko kuma a ce ƙanshashe-ƙanshashen nan na Ubangiji
وأوائف النفحات. نعم. وأن من استيقظه الله فيه
na baya-bayansa, wanda Allah ya farkar da shi ƙarshen dare,
فقد استدعاه إلى رحمته.
to kamar Allah ne ya gayyace shi, zo ka shiga cikin rahamata.
ويداوم رضي الله عنه على غسل الجمعة
Shehu Tijjani ya dawwama akan wankan juma'a sosai, yana ƙarfafa shi saboda ƙarfin sunnarsa, yana cika shi, yana aikata shi akan fuska wadda take ta sunna,
ويؤكده لتأكيد سنته ويفعله على وجه المسنون من كونه متصلا بالرواح.
kasancewarsa muttasilan bin rawahi. Musamman kaga dama Malikiya sun fi ƙarfafa wannan abu cewa manzo Allah da yayi wanka yake fitowa sallah.
نعم. نعم.
Dan haka sai zamo aka sharɗanta ya zamo wankan juma'a in dai ba larura ba mutum zai fita da sassafe, kamar yanzu mu da lamuran ya zamo kasuwa ko wasu lamura mutum zai fita da safe, to sun dai ba wannan ba, to ana so ya zama in kana gida ne ya zama na wankan ka dab da za ka yi tafi ne. Kana fitowa daga wanka ka shirya, ka sa kayanka, ka shafa turare, kawai za ka tafi ne masallaci.
نعم.
ويلبس نقي ثيابه.
Shehu Tijjani yana saka mafi ainihin naƙiyarsa ya biyu, wato mafi tsatsarkar tufafin shi.
نعم. وإلا ذهب للمسجد الجامع بما عليه.
Na'am. Wa me?
وإلا ذهب للمسجد الجامع بما عليه.
In ba haka ba kuwa, Yakan tafi ne zuwa masallacin Juma'a da tufafin da yake jikinsa.
ولا تراه يتطيب بالمسك.
Ba to kaga wannan shi masallacin Juma'a da Shehu Tijjani yake zuwa shine Jami'ar Qarawiyyin. A nan Shehu Tijjani yake sallah. Ko wannan zuwan da muka yi na Maroko bara kenan, bara ke bara waccan ko a zawi Shehu Tijjani tana da girma gaske, amma ba a sallar Juma'a ciki, ba a sallar Juma'a ciki. Tana da girma gaba ɗaya. Ana tafiya ne Jami'ar Qarawiyyin. Shi ma Jami'ar Qarawiyyin shine babban masallacin Juma'a da yake cikin Fas, tsohuwar Fas. Sannan kuma ita ce jami'a kusan ta farko a duniya. Don haka duk wasu malamai masana Allah da masana shari'a suna zama a wajen. Yau Shehu Tijjani ma yana zuwa ya zauna, yana zuwa kuma ya halarci sallar Juma'a a wajen. Na'am. To nan yake zuwa da zarar ya tafi, kamar bambancinsa da bai kai daga nan zuwa kamar ƙofar bai ba haka tsakanin gidan Shehu Tijjani da Jami'ar Kano, bai ma kai haka, bai fi duka nan ba.
An ce a layin yake.
A layi ɗaya ne ai, kana tawowa miƙewa za ka yi kana yin sama. Lungu ne, faɗin lungun gabaki ɗaya za ka ga bai fi lungun ina zan ce maka ba. Wani lungu zan kwatanta maka lungun, kamar dai lungun nan naku na makarantar Malam Hadi ɗin nan, bai fi haka ba. Duk dai da yake lungun cike yake da shaguna, kasuwa ce tunda tsohon gari ne. Yawwa, tsohon gari ne, na haka kowane ƙofar gida, kowane ƙofa shaguna ne. Hatta ƙofar gidan Shehu Tijjani nan haka shagon sai da littattafai ne, gefe da gefensa kuma shaguna ne shi ma. In kana fitowa kai haka da gidajen abinci da waye da sauransu. To kasuwa ce. Kuma zan ƙofar gidan Shehu Tijjanin ma za ga masu ɗan katon wani lokacin sukan zo da ganyaye irin na na'ana da wani ganyayen su wanda bamu da su a nan, barbena suke ce mata, za ga suna siyarwa a ƙofar wajen. To kasuwa ce. To in ka haura kai sama, in ka haura kai sama, to za ka ga yadda kana tafiya har ka je inda masallacin yake, ba nisa.
Na'am. يتطيب بالمسك ونحوه يومها.
Shehu Tijjani yakan yana yakan me kace?
يتطيب بالمسك.
Ya kuma baya kaɗan, akwai abin da ya faɗa.
نعم. وإلا ذهب للمسجد الجامع بما عليه.
In ba haka ba, yana tafiya kan masallacin Juma'ar sai da abin da yake jikinsa na kaya, na tufafi.
نعم. ولا تراه يتطيب بالمسك ونحوه يومها.
Ba za ka ga Shehu Tijjani yana sa turaren muski a wannan ranar Juma'a bai, sai nan sai ta masallaci.
Na'am.
Duk da sunna ce. Na'am.
وإن كان الطيب لها مستحبا.
Ko da yana daga cikin mustahabbai na sallar Juma'a.
ولا في سائر الأيام.
Ko sauran ranaku Shehu Tijjani bai cika ya sa yawan sa turaren nan ba.
وهو يحبه كثيرا.
Yana son sa sosai, amma bai cika sawa ba in zai shiga masallacin.
ويجلب عليه.
Ana ma kawo masa shi.
ولعله
Mai yiwa yana yin haka ne
لأجل ما كثر من استعماله
saboda a wannan
رفاهية.
Lokacin ma'abota jin daɗi na duniya sai ya zamo alama ce tasu. Shi sa muskin ba.
نعم.
Eh, duk da yana so amma baya sawa.
وكثير من السفهاء.
Da rawan wawaye suna sa shi a matsayin wani alama ce ta ɗaukaka da girma.
نعم. ويمشي هونا.
Yana tafiya a hankali da nutsuwa cikin tafiyarsa wajen sallah ga baki ɗaya.
في سعيه للصلوات كلها. ويحب فاعل ذلك عملا.
Me?
ويحب فاعل ذلك عملا.
Yana son mai aikata haka a aikace.
نعم. بمقتضى الحديث.
Da saboda yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذا أتيتم الصلاة فأتوها بسكينة ووقار.
Idan kun zo wajen sallah, to ku zo mata cikin iya isa haka, cikin ku zo mata kuna masu nutsuwa da kuma ainihin ɗumanina, wato sakina da waƙaru. Kusan muna fassara su da nutsuwa ga baki ɗaya. Alhamdulillah. Sai mu tashi menene?
ومن شأن
Wa min sha'ani, daga sha'anin Shehu Tijjani ya ɗalibu tahqiqa wa talqiqa fi kulli shay'in.
نعم.
Alhamdulillah. Ne sai mun yi addu'a.
يا
Ala Allahu ya ahadu.
الله الله.
Ya rabbahu ya samadu.
الله الله.
Wa ya maulahu ya faradu.
الله الله.
Wa ya man la lahu waladu. Allah Allah wa ya rabbi wa ramani.
الله الله.
Kaban sutura a nan duniya.
الله الله.
Ka arzukutan farar aniya.
الله الله.
Ka tsani a salihar hanya.
الله الله.
Gaban guziri gaban tafiya. Allah Allah ka ɗarsashe ni hizlani.
الله الله.
Ta'ala sani in bi ka.
الله الله.
Ka sa kuma karin saɓe ka.
الله الله.
Ka sani cikin wanka.
الله الله.
Waɗanda ka so a bayinka.
الله الله.
Ka so suka ba su ridwani.
الله الله.
Ya laɗi fassun iyaman kullama da hamala amri jala ma da ya giyasal mustagisina wa ya madiyal hukmi idza نبس الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا أزما وسألنا اللطف منك آجلا يا كريما أنت رب الكرماء وسألنا اللطف منك آجلا يا حليما أنت رب العلماء. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.